Dukiyar, wata dukiyar, wata dukiyar.
To Saudat, ki yana dubawa. Allah ya sa dai ban manta komai ba.
Ba abin da baka ɗauka ba, kuma akwai abin da baka tattara ka ɗauka ba bai wuce ni ba.
Ban manta ki ba Saudat, na sanar da ke, kin ji ko?
Ka manta ni mana Abdul. Na lura tun lokacin da aka sa ranar tafiyan kan nan gaba ɗaya hankalinka baya kaina. Ka tattara hankalinka gaba ɗaya ka ɗaura akan tafiyan nan. Kana ɗoki za ka tafi ka bar ni.
Ba haka ba ne, da san samu ne. Ni da ke mu kasance a cikin gidan nan ko fita ba zan yi ba. Amma babu da na iya umarnin iyaye ne, kin ji?
Ko ni kaina da ina da ikon hana ka wannan tafiyan, da na hana ka. Dan tuntuni burina shine in ga mun yi aure ka zauna a kusa da ni. Kash, amma gashi yanzu ko wata ɗaya ba mu yi da aure na ba. Da auren mu ba gashi za ka tafi ka bar ni.
Abdul, ka hanzarta ka zo ka tafi mana.
Kaga ina jiran ka, kai maza ka je ka tafi.
Ki haƙuri. Ke matata ce, ina son ki, amma ba zan iya bijire umarninsa ba. Kin ji ko?
Ba komai, Allah ya kare min kai, Allah kai ka lafiya, dawo da kai lafiya.
To matata, na gode. Kuma ki sani ina son ki.
Ni ma ina son ka.
Abba, zan wuce. To, abin da ke so da kai, don Allah kar ka je ka samu rikashin take. Kwanan nan aka yi bikinka. Duk mai iyali ba a so ya je ya ba da baya je ya zauna wani guri ba kamar da kake ba.
Haka ne.
Kuma zan nemi cewa don Allah ka yi ƙoƙari ka samu Malam Awalu. Ka ce ina masa godiya, ina mabban gajiya da ya zo bikin ne ya koma lafiya.
Insha Allah za
Ka gane? Yanzu wannan saboda kuɗin mota, kuɗin wa'innan. Sai ka ƙara kuɗin mota. Ka gane ko? Kuma na biyu, kaga duk idan aka je ɗan abin da aka samu, kar ka ce za ka turmushe su duka. Sai ka ɗan ware ɗan kaɗan ka riƙa bayarwa. Saboda zuwa ne ɗan rancen abubuwan da aka yi bikin nan, a samu a sauke nauyi. Ko ba haka ba?
ba haka ne.
Eh, kar fa ka je ka zauna.
To ba, na gode.
Eh, to a da lafiya, a da lafiya.
Abba, gyaran ƙasar nan ya fi ƙarfin wanda ya je ƙasar waje da sunan karatu. Haƙƙi ya rataya a wuyan kowa, da ni da kuma kai, da kuma mutanen da ke ƙasar nan. Mu ya kamata mu haɗu mu kawo ci gaban ƙasar mu.
Nabila, na ji daɗin waɗannan bayanai da kika dinga zaro su a yanzu. Wannan kalma da kika yi amfani da ita kaɗai ya ci a ce ni ɗin nan in yaba miki. Kuma in daɗa jaddada miki cewar na ji daɗi matuƙa kasancewar ban yi asarar miliyoyin kuɗi da na kashe a kanki wajen tura ki Malaysia ke karatu ba.
Abba, kana zuga ni.
Nabila, ba zuga ki nake yi ba, yaba miki nake yi domin Hausa suka ce yaban gwani ya zama dole. To kin yi abin da zan yabe ki ne.
Abba, na gode da irin kulawa da kai ni. Ina alfahari da kai, Abba.
Ni ma ina alfahari da ke yata. Allah ya miki albarka.
Amin, na gode.
Wai tun ɗazu me kuke idan Allah ba ku gama gyara falon nan ba, gashi har sun kusa ƙarasowa.
Yanzu muka gama gyara fulawa yadda kika ce ajiya.
Hajiya, yanzu muka gama goge wunduna da su kayan furnitures, mun gama gyara falon.
To da Allah ku yi sauri ku je ku haɗa abinci a dining table don yanzu za su shigo gidan.
Kana lafiya?
Lafiya kalau, ya hanya? Ka lafiya lau.
Dama da gaske kake za ka zo ka tare ni?
Ba dole zan tari bakin London ba.
Mu je ciki?
Gani yana so ta magade.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Nan da zuwa.
Ke kadda tun da na fita a nan kike zaune.
Ina za ni ina ta.
Wai ita kike jira? To kwanta da hankali ki ga ta nan.
Mommy.
Daughter, you are welcome.
I miss you so much.
Ni ma na rasa ki, amma yanzu na same ki. Allah dai ya sa kuma kin ci kuma wannan kan da karatu.
Da yawa ma.
Kun ga da Allah ku saurara. Duk wannan zumuɗin da son surutun a dakata tukuna sai yarinya ta huta. Ta ɗibo yunwa ne ma kuma ina da buƙata. Da fatan dai kin gama abinci. Dota, ki je ki samu sukuni, ki wanka, ki samu nutsuwa tukuna. Mu haɗu akan dining table. Duk ma abin da za a yi ta ce ku ce sai mu ce. That's it.
Kuma dama Daddy yana nan da wannan kishin na har yanzu.
Ke ma kin san ba zai daina wannan kishin ba. Kar ki manta. Har yanzu ke kaɗai ce yadda muka mallaka a duniya. Kuma mahaifinki yana matuƙar ƙaunar ki. Lafiya lau.
Na wuni.
Kai sannu, ajiye jaka. Na ma manta. Je ki shirya ta.
To shikenan, in kin fito sai ko?
To shi kenan. Na gode.
To, da farko dai ni dai ina gode wa Allah. Kasancewar uwar gayya ta dawo. San ita ce mai komai da komai a gidan nan. Eh, yanzu abin da nake so da ke, Nabila. Idan Allah ya sa mun ci abinci mun samu nutsuwa, zan shirya, ke ma ki shirya, in ɗauke ki a mota mu fita. Duk waɗansu kadarori da na mallaka bayan tafiya ki makaranta, zan bi su ɗaya bayan ɗaya in nuna miki su.
Haba Alhaji, saurin me kake? Daga dawowar ta yau ka bari bayan kwana 2 sai ku je ka nuna mata.
Wani sauri sauri? Ai na riga na gama sauri tun da hajiya ta ta dawo. Barin kwana 2 ana wuce shi tun da gashi mai komai na gidan nan ta dawo. Eh, ni yanzu babban fa buri na shine duk wani mahaluki da na san na ɗauki dukiyata ko kuma wakilcin dukiyata na bashi, in bi su a hankali ɗaya bayan ɗaya in ƙwace kayana in danka a hannunki, ki zama ke ce jagora.
To amma dai tunda ta kammala karatun ta dawo, ai an yi mai wuya. Idan aka kwana 2 ta huta, sai ka ɗauke ta ku je ka nuna mata.
Wai hajiya, da kike irin waɗannan maganganun sai ki dinga nunawa kamar kin fi ni san yadda na haifa. Na fa fi ki santa. Idan aka bayyana wannan bayanin a zahirin sa ma, yanayin yadda nake ɗawainiya da ita, da yanayin yadda na damu da ita, da yanayin yadda nake yawan tunaninta, da yanayin yadda nake yawan mata addu'a, ke fa ba ki yi. Ke kika haife ta, amma na yi miki kulawa da ita.
Na fi ki kula da damuwarta. Hatta addu'o'i ma da uwa ta kika ni fa nake yi. Kuma ki ƙyale ni.
Ni fa ba jayayya nake nema ba. Yawwa. Kuma ma dai ka je kafi ni son nata naji. Amma dai ni gaskiya yau ba za ta fita daga gidan nan ba.
Ke saurara.
Saboda so nake in ganta a kusa da ni. A to yaushe rabo?
Saurare ni. Ke abincin ma yau da kai mun fasa cin na gidan. Ki je ki shirya, ni ma in shirya. Yau restaurant za mu je mu ci duk abin da ran mai ke so, mu bar mata abincinta.
Gaskiya abu wannan faɗan naku ba za a shiga ba. Ni kun raba min hankali na, bari in ba ku waje ku sasanta.
Mu sasanta. Faɗa muke yi?
To kaga wannan tashin da ta yi? To ko ƙofar ɗaki ba za ta ƙara fitowa ba. Ba so nake yau ta wuce ni kaɗai.
Kenan kuma mun wayo? Ina zuwa.
Na gode da wannan fulawar da ka kawo mu. Shi yasa da kai nake kwana, da kai nake tashi. Sanda nake can ma karatun ma kawai yin sa nake.
Allah sarki. Nabila kenan. A yanzu batun karatu ya ƙare, lokaci kalilan nake jira a ɗaura mana aure.
To, saurin me kake yi haka?
Ba sauri nake yi ba, ina gudun mutanen ne saboda kar su yi mana yankan baya.
Me raba ka da Nabila sai mutuwa.
Allah ko?
In dai rabo na ce za ta zo na da ni, kika aminta na dace ba ki kuka da ni.
In dai rabona ne za ka zauna da ni, in ka aminta na dace ba ka kuka da ni.
Bukatata ta zuci zan faɗi sirrinta, kamar cuta idan na bar ta a gurbinta. Fahimtata sanar da ke ya fi ribarta, halittata da sanki yau aka cuɗata. Na maimaita kisan da sanki a ruhina.
Iya hali zane duk inda za ka yana bunka. So suffa ne da shi na karɓa amincinka. Halitta ne yau nawa ya zama siffarka. Kalamunka yau zuciya na ji ya doka. Ya rura ta, ta sa nake ta zufar ƙauna.
Zuciya tana ƙuna da ke take kwana.
Duk iya tunanina ka amsa zance na.
So ka so a so ka amana ce, halacci ne da na yi kira ki kalamin ce, karamci ne na da muke san ki na alkince, butulci ne na kyala san ki ya lalace, gaman dace da har na yo kika ban ƙauna.
Rike jani duk inda za ka muje tare. Alaƙata da kai kaɗai na yi ba ware. Kurin mutane kiran kaɗai na fi saurare. Makanta ta rashin ganin ka muna tare. Bukata ta gidan ka zan dasa mulki na.
In dai rabo na ce za ta zauna da ni, kika aminta na dace ba ki kuka da ni.
In dai rabo na ne za ka zauna da ni. In ka aminta na dace ba ka kuka da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ka yi mamakin ganin mu ko? To abu biyu ya kani wajenka. Ko kuɗi ko kuma ranka, sai ka zaɓi ɗaya daga ciki.
Ranka ya ɗauko min rai. Ku taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ku. Ku taimake ni ranka ya daɗe. Ku shiga ko ina a cikin gidan nan ku ɗauki abin da kuke so, amma dan Allah kada ku taɓa rayuwata. Ku taimake ni dan Allah.
Ina kuɗi?
Ranka ya daɗe, wallahi babu kuɗi a gidan nan suna.
Kai! Kar ka raina mana hankali. Ya za ka kalle mu ka ce mana wai babu kuɗi a cikin gidan nan?
Oga, idan ba zai bamu ba, ka ba mu umarni mu jefa shi lahira. Don kar ya ɓata mana lokaci.
A'a.
Don kar.
Kun san me nake son da ku? Ku shiga dukkan ɗakunan da suke cikin gidan nan.
Okay, sir.
Abin da kuka samu a cikin ɗakin, ku kawo mini.
Ka taimake ni kai wa Allah. Gidan nan akwai zabga zabga motoci. Ka zaɓi wacce ta yi maka don girman Allah ku ɗauka ku tafi. Kada ku cutar da
Kai, ni ba ɓarawon mota ba ne, ɓarawon kuɗi ne, kuma kuɗi na zo nema. Ina kuɗi? Shige, shige, ku shige!
Shiga don Allah. Ranka ya daɗe, kada ku cutar min da rayuwar iyali. Dan Ranka ya daɗe, don Allah kada ku cutar min da iyalina don girman Allah. Duk abin da kuke so zan ba ku.
Har yanzu kana da saurar dama wanda za ka ceci iyalinka da kuma rayuwarka.
To ranka daɗe. To.
Dan Allah dan Annabi, kar ku cutar min da mahaifina, tunda ya ce muku ku je idan akwai abin da ya muku ku ɗauka, ku ɗauka mana.
Tara yi shiru! Zan fasa maki kanke ƙarin magana yanzu.
Na ga abin da nake so.
Yawwa, ɗauka ka tafi hankali.
Kuma zan ɗauke shi zan tafi.
Shi kenan, ku je da shi don Allah, mun gode.
Wallahi
Kai haƙuri dan Allah, kai haƙuri dan Allah.
Ku ɗaukan min ita ku shigar da ita ciki.
Wallahi ba za ku taɓa ta, wallahi sai dai kashe, ba za ku kashe mutane. Wallahi ba za ku ɗauke ta.
Oh, ba za ki cirin ba kenan. Ku shigar min da ita. Ya isa. Kaga abin da ya faru da matarka yanzu. Idan kuma kai ma kana so ka bi ta, to a shirye nake. Ka ba hankali, ina zuwa.
Nabila! Nabila! Asiya! Nabila! Nabila! Nabila yata. Nabila yata. Nabila. Nabila. Ki shigo ki kalle ni. Ni ne mahaifinki. Ni ne mahaifinki nake miki magana. Nabila, kake bi mahaifinki. Nabila, kake bi mahaifinki. Idan kika bi ta, ni da wa zan yi rayuwa? Idan kika bi ta, da wa zan yi rayuwa? Ku ne farin ciki na. Nabila. Likita, ya jikin yata, likita? Allah ya sa ta farfaɗo.
Kai haƙuri Alhaji, ta samu buguwar zuciya ne sakamakon halin ta shiga. Kai haƙuri Alhaji, mun rasa ta gaba ɗaya.
A rasa ta? Ta je ina? Ta je ina dan Allah? Ta je ina? Ta je ina? Likita, yata ce ita kadai ta riƙe min a rayuwa, ku taimake ni.
Kai Alhaji, kai haƙuri Alhaji.
Wani irin haƙuri, likita?
Kai haƙuri.
Nabila.
Nabila ‘yata. Nabila ‘yata. Nabila ‘yata, ya sa ku yi mun haka. Ya sa ku yi mun haka ke da mahaifiyarki. Kun tafi kun bani. Ku kaɗai da farin ciki. Ku kaɗai da gata a duk duniya. Kun tafi kun bani, da wa zan yi rayuwa yanzu? Nabila. Nabila ‘yata. Nabila ‘yata.
Bai wanzu ba.
Ina Kwatano na samu labarin rasuwar matarka da ‘yarka. Gaskiya na yi baƙin cikin jin wannan labari. Kuma na addu'a Allah Ubangiji, miyagun da suka aikata wannan al'amari a kan ka, Allah ya tona musu asiri.
Amina. Wai wannan wani irin rashin tausayi ne? A ce a cikin gidanka? Tare da iyalinka? Ina ake so a sa kanka?
Wallahi ka dai gani Alhaji. Ƙiri-ƙiri aka raba ni da farin cikin rayuwata. Ba ni da wani sauran abin da nake jin daɗinsa a rayuwar nan ta duniya a yanzu. Yanzu ni kaɗai nake rayuwa a cikin gidan nan, ka duba girman gidan nan, ni kaɗai.
Assalamu alaikum, Alhaji.
Wa alaikum salam.
Alhaji, ka yi baƙi.
Baƙi? To ka ce su shigo mana.
A wallahi ba baƙin shuwa ba ne, 'yan sanda ne.
'Yan sanda kuma?
Eh.
To, Alhaji, ko masu binciken wannan al'amarin ne?
Eh, to ina tsammanin kamar su ne. To ka ce musu gani nan zuwa. To bari in je in gansu ko?
Ai mu ma sai mu je.
Ok, daga can sai ku wuce.
Sai mu ƙarasa.
Allah ya kiyaye.
Wasu sun ƙware a san zuciya. Wata
Ku ne kuke sallama da ni?
Kwarai kuwa.
Allah ya sa lafiya.
Lafiyar kenan.
Wani lokacin
To, laifin me ne?
Ce dai mu zo mu tafi da kai police station ɗin.
Je police station ana nema na akan me? Laifin me na yi? Shine tambayan ai.
To, Alhaji, abin da yasa kana ɗaya daga cikin mutanen da suke gine-gine a filin gwamnati ba tare da saninta ba. A yanzu haka ma ana nan ana rushewa.
Rusa mun fili?
Ƙwarai kuwa.
Gida?
Eh, shi yasa gwamnati ta bamu hukumar 'yan sanda mu zo mu tafi da kai.
A tafi da ni? Ban gane a tafi da ni ba.
Ba mu da wannan amsar, amma idan muka yi can za ka samu cikakken bayani.
Alhaji, kar ka damu. Ni su ku tafi.
Ga dukiya, ga san zuciya, albarkaci ne zaman duniya. Wata dukiyar ba ta cancanta ba. Wani mai gida ya shige damuwa. Ga dukiya amma yana shan wuya. Wata dukiyar ba ta maganin shan wuya. Wata dukiyar ba ta magance wahala. Wata dukiya.
Alhaji, ka yi haƙuri. Komai ya faru, muƙaddari ne daga Ubangiji. Kuma mu gode wa Allah da Allah ya sa ya tsaya a iya nan, ba a kai ga zuwa kotu ba.
Alhaji Hamis, wai a ce a ƙanƙanin lokaci na rasa gidaje na a ƙanƙanin lokaci, wannan wata irin masifa ce.
Wata irin masifa ce wannan?
Alhaji, ya za a yi? Sai dai haƙuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, barka da yamma. Alhaji, tun ɗazu ana ta neman layin wayarka ba a same ka ba.
Amma lafiya?
Wallahi ba lafiya ba, Alhaji. Duk abin da yake mallakinka a plaza ya ƙone.
Plaza?
Don mutane wallahi sosai an yi ƙoƙarin a kashe wutar don mutane da dama sun raunana.
Subhanallah. Allah, la ilaha illallah. Ta ƙone.
Wallahi Alhaji, ba abin da aka samu sai toka.
Alhaji, calm down, calm down, please, please.
Wani hadimi ya ci da iyalinsa haramiya. Wata dukiyar tsabatar ta ta kai gamsuwa. Abin mamaki, wata dukiya. Wani lokacin farin ciki bai wanzu ba. Wata dukiyar ba za ko ta magance su ba.
Barka da zuwa. An zo lafiya? Alhamdulillah.
Masha Allah. Na shiga gida kenan sai kawai yaro zai ce da ni ai na yi bako.
Haka ne, Allah ya tsama.
Alhaji, me yake tafa da kai?
Allah ya tsama malam. To, abin da ke tafa da ni yana da girman gaske. Kuma Ni dai abin da zan ce bai wuce in ce na zo neman alfarma gare ka a matsayin ku na malamai magada annabawa. Mu roƙe ku ku taya mu da addu'a a gaya wa Allah, Allah ya warware mana matsalar take addabar mu. Ina cikin wani hali na ƙuncin rayuwa. In taƙaice maka zance dai, duk abin da na mallaka a rayuwa ya ƙare. Allah ya jefa min masifa a cikin harkokina. Allah ya jefa min bala'i a cikin harkokina, duk abin da na taɓa yanzu lalacewa yake. Ka ji dalilin da isa na zo gurin kake na Allah ya ta.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da farko dai ina jajanta maka wannan iftila'in da ya same ka. Domin ba ƙaramin musiba ba ce, wannan jarrabawa ce babba da Allah subhanahu wata'ala yake wa bawansa. Allah Ubangiji ya sauwaƙa. Na biyu kuma ina mai tabbatar maka da cewa ni ba irin malaman da ake zuwa a kawo an Ubangiji ne. Domin ni kaina da kake gani na, idan musiba ta same ni ba ni da abin da zan yi wa kaina, ba ni da ikon maganta ta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake ma maganin musiba idan ta same shi. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake azurtawa, kuma shi kaɗai yake talautawa. Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake kashewa, kuma shi kaɗai yake rayawa. Don haka ina baka shawara ka ji ka koma ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai zai maka wannan halin da kake ciki.
Allah ya gata malam, ba ina nufin na kawo ƙarar Allah gurinka ba ne. A'a, sai dai abin da ke tafa da ni shine in roƙe ka ka wuce gaba wajen taya ni da addu'a akan masifin da suka afko mu. Allah ya gata malam, ka ganin nan na tara dukiya mai matuƙar yawa wadda ni kaina ban san adadinta ba. Amma yau an wayi gari riga daban, wando daban, yar ciki daban. Kaga masifa ta kai masifa. Allah ya gata malam. Addu'a nake roƙo daga gare ka. Allah ya gata malam. Ko Allah zai sa ta dalilin ka in samu sauƙi. Allah ya gata malam.
Domin akwai waɗanda suke zuwa sun san za su roƙi Allah, amma kuma sun san cewa za su roƙi masa Allah, shari'a ma ta yarda da haka. Saboda haka insha Allah zan sa ka da addu'a, amma kafin nan ina so in roƙe ka, ka dubi Allah, ka dubi Allah lillahi, dubi Allah subhanahu wata'ala. Zan maka tambayoyi, ga mu tsakaninka da Allah.
Insha Allah, Allah ya gata malam. Na yi alƙawarin duk abin da ka tambaye ni ba zan baka amsar kawai ba sai gaskiya.
To, da farko ita wannan dukiyar taka baka gurɓata ta da wani abu ba, taka ce ta karan kanka kai kaɗai?
Allah ya gata malam, magana ta gaskiya dukiyata ta wace. Hasali ma ni ban taɓa ɗaukan kuɗin wani na zo na saka a cikin nawa ba. Sai dai ma in ɗauki nawa in ba wa mutane su je su ja jari su dawo min da kuɗina. Amma ni ba na karɓan kuɗi. Na wadata, Allah ya gata malam, ba zan karɓi kuɗin wani ba.
To, yaya kuma kake tafi da mu'amalaka ta bayan Allah da suke aiki a ƙarƙashinka? Yaya biyan su haƙƙinsa yake?
Allah ya gata malam, waɗanda suke aiki a ƙarƙashina da waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba, doka ce a biya mutum haƙƙinsa tun kafin lokaci. A taƙaice ma dai su mu ne muke jiran lokaci mu biya su. Kuma kamar yadda aka ce Allah yana son ka biya mutum haƙƙinsa tun kafin zufan da ke jikinsa ya bushe. Ta wannan gefe gaskiya ni dai na san muna ƙoƙari.
To, Alhaji, yadda kake. Sannan kuma yaya yanayin zamantakewa ka yake da maƙwabtanka da kuma ainihin ƴan uwa wajen ziyartar su?
To, wallahi Allah ya gata walan kaji na rantse maƙotana ba sa kuka ne. Ƴan uwana ba sa kuka da ni. Maƙwabtana ƴan uwana suna jin daɗin zama da ni matuƙar jin daɗi. Kai hatta almajirai waɗannan suna jin daɗi na, balantana maƙwabtana, Allah ya gata.
Alhamdulillah. To, yaya kuma ainihin iyaye, yanayin yadda ake tare da su, ainihin mahaifiya da mahaifi?
Allah ya gata malam, batun zamantakewa tsakanina da iyayena ba zan iya cewa komai ba. Dalili kuwa shine iyayena sun tafi lahira sun bani tun ina ɗan shekara 8 zuwa 10. Kaga ba zan iya cewa komai a kansu ba. Amma a taƙaice zan iya cewa mun yi rabuwar lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah. To, kada ka gaji da ni. Ka san Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu Ya tabbatar mana da cewa ya fi mu kusa da ainihin jijiyar wuyan da take tare da mu. Don haka zan tambaye ka, ka duba Allah, ka gaya mana gaskiya. Yaya kake da fiye da al'amuranka? Wato abin da nake nufi saɓo, ba ka taɓa yin waɗansu abubuwa na saɓa Allah Ubangijinka a ɓoye ba tare da wani ya sani ba, ko da a can baya?
Allah ya gata malam, ni dai na sani ni ɗan adam ne, kuma an ce ɗan adam ajizi. Kamar yadda na ɗauki alkawari ba zan ɓoye maka komai ba. In na ɓoye maka ban ɓoye wa Allah ba. Allah gata malam, a rayuwata ta baya na yi ɓarna. Na yi ɓarnar da nake ganin cewa ƙanƙanuwa ce, ba abin da zai faru, ba abin da zai biyo baya, na wuce ta. To ina kyautata zaton ma ita take bibiya ta. Allah ya gata malam, na sadu da mahaukaciya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin mamaki wata dukiya.
Ni fa gaskiya man su na gaji da zama cikin bakin talaucin nan da yake damu. Yanzu haka zan yi ta zama cikin bakin talauci.
Habibu, wato na riga ka ayyanawa a cikin zuciyata ne, kai kuma ka riga ni bayyanawa a baki. Amma har yaushe za mu zauna muna cikin wahala kamar yadda ka faɗa, ba cin yau ba na gobe? Magana ta gaskiya, kamata mu nema kanmu mafita saboda wannan talaucin yayi yawa.
Yanzu wace sana'a kake so yi?
Haba sana'a. Haba Habibu, wata irin sana'a kake magana? Babu zancen sana'a. Irin wayannan sana'o'in da muke yi muke ta wahala. Muke ta wahala babu arziki a ciki. Ni wallahi na fita daga harkar su. Babu wata sana'a da zan yi. Abin da ya kamata mu yi shine mu nemo hanya mafi sauƙi wadda muna shiganta za mu yi arziki farar ɗaya. Sana'a wallahi ka dinga wahala kenan.
Ba in dai haka ne, ni ina da shawara.
Ina sauraron ka.
To in dai haka ne, akwai wani bakon malami a garin nan. In dai abinsa kamar yankin wuka, ya kamata mu je wajensa.
Yanzu Habibu, kana da wannan mafitar, ka zauna kai mana shiru kana ta nuku-nuku ka kasa fitowa ka faɗa. Yanzu malamin yana nan?
Yana nan yanzu a
A tabbata yana nan.
Kai! Mun san abin da ke tafa da ku. Haka ke cewa za ka ke gurin malam. Ku je gurin malam mana. Munan gurin boka ne. Kuna kewa da mu malami. Ba malami ba! Can malami. Boka kwa mu take yanke muke ba da abu. Yanzu yanzu nan sai ka ji duniya an san ka. To za ku yi arziki akan kasuwancin ku kuka zo.
Haka ne, haka ne, ka san daidai boka. Eh, abin da ke tafa da mu shine wato abokananmu sa'anninmu sun yi kuɗi sun samu rufin asiri, kuma tare da su muka taso. Mu gashi muna cikin talauci, shine muka ce bari mu zo gurin boka mai tabariya.
Ta yaya kuke so ku yi kuɗi?
Yawwa, mai girma boka, wato mu ba ilimi ne da mu ba, mu kasuwanci muka iya, kuma a kasuwancin namu muke so mu yi kuɗi, duk abin da muka taɓa ya zama tsaba.
Nake kuna so ku yi kuɗi. Suna kusa ya bunƙasa.
Mun gode boka, mun gode.
Amma akwai sharaɗi.
To mece ce sharaɗi?
Sharaɗi guda uku. A sharaɗi na farko.
Za ku samu matar aure, ku sadu da ita kan alfujiri ya keto. Kwayayi muku tsauri.
A'a, mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
To, sharaɗi na biyu. Za ku samu ƙaramar yarinya. Wata bata kai shekara 3 ba. Sai ku sadu da ita. Kwayayi muku tsauri.
A'a boka, mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
Sharaɗi na uku. Za ku samu mahaukaciya mai yawo mai ƙazanta. Ai ya sadu da ita. Habba. Aradu. Aradu. Ba nan na Najeriya ba. Duniya kam sai an yi sunanku. Kasuwancin ku sai ya bunƙasa. A kawai kun faso gari. Kawai kun faso kai Alhaji. Kawai sharaɗi wannan kawai namu shi ne. Kawai kun faso gari. Kun faso gari Alhaji.
Kun faso gari.
Dan ba zuwa maka. Kirista jan kawai.
Abdul, yanzu kana ganin wai abubuwan da bokan nan ya faɗa za mu iya aikata su kuwa?
Me zai hana kuwa? Ai komai ya zayyane mana, ina gaya maka ashirin nake da mu je mu aikata, mutukar za mu samu biyan buƙata.
Ai abubuwan ne duk ba mai sauƙi a ciki.
Shi talaucin da muke ciki abu ne mai sauƙi? Ai duk abubuwan da ya umarce mu da mu je mu yi na kankanin lokaci ne fa, da mun aikata za mu samu biyan buƙata, mun fita daga cikin sha'ani na talauci.
To yanzu kai wanne ka ɗauka a ciki?
Tambaya ta kake yi? Ai ni tuntuni na yanke shawarar ma abin da zan aikata, ba kuma zan sanar da kai komai ba sai na aikata, sannan zan zo gaya maka na aikata.
Ni zan je ɗan ƙarami haka a ciki, zan ɗan duba ɗan ƙarami.
Mai sauƙi kake nema? Je gida sai mun haɗu. Ya umarce ni da in je in samu mahaukaciya in sadu da ita, na kuma bi umarninsa na aikata yadda ya sa ni in aikata. Tun daga wannan shekara nake ganin buɗi. Tun daga wannan shekara, Allah ya gata malam, duk abin da na tunkara nake ganin arziki. Kuɗi dai mai sunan kuɗi, madarar kuɗi, Allah ya gata malam, ban san adadin kuɗin da na tara a rayuwata ba. Amma abin takaici, na manta na yi wannan, sai da Allah ya ƙwace duk abin da ya bani, Sai kuma Allah ya fargar da ni, na zo gare ka kuma ka fargar da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka Allah yake ikonsa. Yana jarraba mumini a duk lokacin da ya so. Kuma mun gode wa Allah. Yanzu abin da nake so da kai shine lallai lallai wannan mahaukaciya na so ka koma gare ta, ka nemi gafararta, ka nemi yafiyarta. Sannan duk hanyar da za ka bi ka kuɓutar da ita daga cikin ibtila'in da take ciki a yanzu, ka yi ƙoƙarin yin haka. Idan kai haka, babu shakka Allah gafur rahim ne. Allah mai karɓar tuban bayansa ne. Sannan kuma sai ka dawo insha Allah, sai mu san hanyoyin da za mu bi na wato na tubar Ubangiji da neman kuɓuta daga azabarsa. Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya yafe mu.
Allah ya ce malam, na karɓi wannan shawara ta.
Alhamdulillah.
Kuma zan yi yadda ka ce. Zan je in neme ta inda na san zan same ta. Zan nemi gafararta.
Alhamdulillah.
Zan kuma kyautata mata.
Eh, ta zan yi. Zan fita ba nisa zan yi. In zan je nan kusa da duk wanda ya tambaye ni a yi masa magana.
To dama ya ce abokin ka jiya ya zo bai same ka ba, kakkai nisa.
Kai rabu da shi, na san dawowar nasa. Raka shi zan yi wallahi wani.
Salamu alaikum.
Abdul,
Ni ne.
Dama kana nan baka mutu ba?
Ina raye kuma.
Yanzu Abdul kana raye? Duk dogon wannan abu? Duk daɗe wannan da aka yi? Ba sai inda kake ba.
Labarin yana da tsawo. Amma ku bari idan na ɗan samu na nutsu zan muku labari. Kuma Sauda tana ciki? An san ta shiga wani hali sakamakon rashi. Ina zuwa. Bari shiga duba. Ina Sauda take? Ban ganta a ɗakinta ba.
Eh, ya bata nan. Tambayi mamanka. Yi mamanka.
Umma, me ya faru ita, ko ita ma mutuwa ta yi? Ko ita ma mutuwa ta yi? Eh?
Wata mutu ba.
Abba, idan tana raye ya kamata ku gaya min inda take.
Ni Allah.
Gidansa ta babban.
Abdul, saurare ni in gaya maka. Ba ta mutu ba. Wannan a raye.
To ita a ɗakinta tana raye, ina take? Gidansa ta tafi?
Abdul, lalura ta samu. Lalura ta samu.
Larura? Wace irin larura?
To lalura ne abin da ya same ta da taɓa hankali.
Amma a iya sanin da na yi mata ban san ta da irin wannan larura ba.
Abdul, bayan fa tafiyarka an ɗan samu lokaci kaɗan. Muka haɗu